Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta tilasta wa hafsoshin tsaro bayyana a gabanta kan harin jirgin ƙasa. Jam'iyyar APC za ta ci gaba da mulkin Najeriya a shekarar 2023 a cewar Sanata Adamu. Har wa yau za ku cewa dillalan man fetur sun zauna sun amince a magance ƙarancin man fetur. Idan muka tsallaka ƙetare kuma za ku cewa ƙasar Amurka ta ce mashawartan shugaba Putin na tsoron faɗa masa gaskiya. A labarin wasanni kuma fusatattun masu kallon ƙwallo sun hallaka jami'in CAF. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Alhamis ake sa ran shugabannin tsaro na Najeriya za su bayyana a gaban Majalisar Wakilan ƙasar nan, bayan majalisar ta umarce su da yin hakan a zamanta na ranar Laraba. Sai dai tun a Larabar shugabannin tsaron suka nemi su gana da shugabancin majalisar ƙarƙashin mataimakin kakakin majalisar Ahmad Idris Wasai. Amma sai majalisar ta ƙi yarda da hakan, tana mai tilasta musu bayyana a gabanta a ranar Alhamis. Majalisar dai na son hafsoshin tsaron su yi mata ƙarin bayani ne game da yadda 'yan fashi suka kai hari kan jirgin ƙasa na Kaduna zuwa Abuja ranar Litinin, wanda ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum takwas. Kazalika tana so ta ji yadda 'yan bindigar suka kai wani harin kan filin jirgin sama na Kaduna kwana 2 kafin na jirgin ƙasan. Waɗanda majalisar ke son su bayyana a gabanta sun haɗa da hafsoshin tsaron ƙasa, sufeto 'yan sanda na ƙasa, ministocin da lamarin ya shafi ma'aikatunsu bisa umarnin shugabannin kwamitocin soja da na sufurin jirgin sama, na 'yan sanda da na sufuri. Rundunar sojan sama ta Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga fiye da 30 a kan titin Sarkin Fawa da ke tsakanin jihohin Neja da Kaduna a ranar Laraba. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce sun yi nasarar kashe 'yan ta'addan ne sakamakon bayanan sirri da ta samu cewa wasu mahaya babura kusan 40 na tafiya a kusa da garin Akilubu zuwa Sarkin Fawa. Nan take jiragen sama suka far musu tare da karkashe su ta hanyar harba musu makaman roka, a cewar sanarwar. Mazauna garin Mangoro da suka kai wa sojoji rahoto sun ce sun ga babura 17 da kuma gawar mutum 34 yashi a ƙasa. Kazalika mutanen sun ce sun ga bindigogi ƙirar gida guda 14 na 'yan bindigar. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Bukola Saraki ya musanya jita-jitar cewa shi da wasu masu neman takara sun haƙura sun janyewa Atiku Abubakar. Rahotannin sun ce kwamitin neman takarar na shekarar 2023 ya ƙaryata waɗannan jita-jitar ne a ranar Laraba. Darakta Janar na wannan kwamitin, Osaro Onaiwu, ya fitar da wani jawabi na musamman yana cewa wannan aika-aikar wasu 'yan adawa ne kurum a jam'iyyar PDP. Osaro Onaiwu ya bayyana cewa masu yin wannan suna neman tikiti ne ta hanyar yaudarar jama'a, alhali kuwa kowannensu ba kan wallasa ba ne a zaɓe. Hakan na zuwa ne bayan an ji labari cewa Bukola Saraki, Aminu Waziri Tambuwal da Bala Muhammad duk sun yadda a ba Atiku Abubakar tutar PDP. Onaiwu ya ce a cikin waɗannan 'yan takara babu wanda ya fi wani da har za a ce dole ne a sallama masa tikitin. Sabon shugaban jam'iyyar APC da aka rantsar, Sanata Abdullahi Adamu, ya ce kwamitin ayyuka na NWC na jam'iyyar ƙarƙashin kulawarsa zai yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da nasarar APC a shekarar 2023.
Adamu ya yi wannan jawabin ne a sakatariyar ta ƙasa ranar Laraba yayin karɓar ragamar APC daga hannun gwamnan Yobe Mai Mala Buni, shugaban kwamitin riƙon ƙwarya. Manema labarai sun rawaito sabon shugaban na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai lamunci shan kaye ba a zaɓen. Tsohon gwamnan Nasarawan ya ce lashe zaɓen shekarar 2023 ba ƙaramin abu ba ne, dole sai an shirya masa, bisa haka ya roƙi sauran mambobin NWC da masu ruwa da tsaki na APC su yi aiki da kishi har mafarkin jam'iyyar ya tabbata. Adamu ya ƙara da cewa wajibi kowane mamba tun daga sama har ƙasa su haɗa kai domin hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Ƙungiyar masu sufurin man fetur wato Aditop da ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya domin tabbatar da samar da man fetur a faɗin ƙasar nan. Shugabannin Aditop da IPMAN, Alhaji Lawan Ɗansaki da Dattijo Chinedu Okoronkwo ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar a birnin Abuja. Da yake zantawa da manema labarai, Okoronkwo ya bayyana fatansa na cewa haɗin gwiwa da Aditop, wadda mambobinsa masu manyan motocin dakon man fetur ne, zai rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin wahalar da suke sha wajen samun mai a ƙasar nan. Ya kuma ce yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen yajin aikin da ake yi a ɓangaren mai da iskar gas. Shugaban Aditop, Ɗansaki, ya jaddada cewa haɗin gwiwa ta zama wajibi don magance duk wani cikas wajen isar da man fetur a ƙasar nan. A nata ɓangaren dai, gwamnatin tarayya ta bakin Timipre Sylva, ƙaramin ministan albarkatun man fetur, ya bayyana cewa yanzu haka Najeriya na da lita biliyan 1 da miliyan 900 na man fetur a ajiye. Wadda a cewarsa wannan mai na iya gamsar da buƙatun ƙasar nan na tsawon kwanaki 32. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Laraba 9 ga watan Maris a Abuja yayin da yake magana a gaban Majalisar Zartarwa ta Tarayya a zaman mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya jagoranta. To a ɓangaren labarun ƙetare kuwa, jami'an leƙen asirin Burtaniya da Amurka sun ce mamayar da Rasha ke yi a Ukraine ta gamu da cikas, saboda yadda mashawartan shugaba Putin suka dinga bashi bayanan da ba a sahihai ba. Fadar mulki ta White House ta ce hakan ya haifar da rashin jituwa tsakanin shugaban da manyan janar-janar ɗinsa. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, John Kirby, ya ce hakan na iya sa shugaban ya ƙi bayar da haɗin kai a tattaunawar zaman lafiya. Ya ce sojojinsa ne, yaƙinsa ne wannan, shi ya zaɓi ya sa kansa, ganin sojojinsa na rashin nasara abu ne da ka iya sa shi ya tunzura. Ita dai fadar mulki ta shugaban Rashar wato Kremlin ta yi gum da bakinta akan wannan ikirari wadda ta sha bayyanawa a matsayin farfagandar ƙasashen yamma. To a ɓangaren labarun wasanni kuma, magoya bayan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya sun yi ajalin wani likita ɗan asalin ƙasar Zambia bayan da suka lakaɗa masa dukan kawo wuƙa bayan tashi daga wasan Najeriya da Ghana ranar Talata a birnin Abuja. Joseph Kabungo likita ne daga cikin jerin waɗanda hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta tura Abuja don sanya ido akan wasan da aka yi tsakanin Super Eagles ta Nigeria da Black Stars ta Ghana a ranar Talata. Shi ne jami'in da CAF ta tura don yi wa 'yan wasa gwajin amfani da abubuwan ƙara kuzari a wasan Najeriya da Ghana da aka yi a filin wasa na MKO Abiola da ke Abuja. Ya rasu ne sakamakon masu kallon wasan sun fusata tare da shiga cikin filin wasan. Daga bisani aka garzaya da shi asibiti don ba shi agaji, amma aka yi rashin sa'a rai ya yi halinsa. Wani ɗan jaridar ƙasar Zambia, Matimba Nkonje, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da mutuwar Kabungo a shafinsa na Twitter. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ya kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma.
Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.